Ka bani labarin shigowansa, amma kuma baka bani labarin fitan shi ba.
Gaskiya ban san tafiyarsa ba, kuma ban san lokacin da ya fita ba, balantana na san da abin da ya fita da shi.
To na gode. Khalil, kai ne abokin Sadam wanda aka fi saninsa da shi. Kai ne wanda ka fi kowa sanin sirrinsa. Kai kaɗai ne kake iya gane farin cikinsa ko kuma damuwansa. Batun samun shi kuma ko kuma rashinsa, wannan dama abu ne mai sauƙin sani a gare ka. Ina ganin wannan damuwar tasa kamar ba wani kaɗai yake yi wa ba. Akwai abin da yake matuƙar damun Sadam. Ko kai ma ka fahimci haka?
Raihan, abokina ya daɗe a cikin wannan matsanancin halin. Domin tun ranar da kuka rabu da shi ya gayyato wa kansa ɓacin rai da baƙin ciki mai tsanani. Ni dai ina roƙon arziki, tunda yanzu na san kin huce kin sauko, da Allah ya yi ƙoƙari a koma ɗakin miji.
Khalil kenan. Duk na ji abin da ka faɗa, amma wa'annan abubuwan da ka faɗa duk ba su ba ne damuwan Sadam. Wannan dai matsalar da na faɗa maka wallahi ita ce matsalarsa.
To, duk da dai na san yanayin yadda mutum yake kuma na san abokina, amma tunda kin gaya min haka zan yi ƙoƙarin sa ido sosai a dukkanin al'amuransa, wataƙila har in iya fahimtar abin da kike nufi. Ta yaya za ka sa wa kanka takunkumi tsakaninka da farin ciki? To bari in gaya maka, duk ɓoye-ɓoyen da kake yi mun san komai yanzu, kuma Raihan da kake gani ta san komai.
Kana nufin Raihan ta san na?
Kaga, kada ka tada hankalinka, domin kuwa Allah ma ya taimaka ni ta samu take gayawa, dan ba dan haka ba da tana an ji kunya.
Kana nufin asirina ya tonu?
Asirinka ya tonu a wajen Raihan, amma ka sani fa tonuwar asirinka a wajen Raihan ya zama maka alheri.
Ta yaya? Ta yaya tonuwar asirina zai zama alkhairi?
Bayan ta fahimci halin da kake ciki, ta same ni take tambaya ta me yake damunka. Ni kuma na gaya mata gaskiyar abin da na sani dangane da kai. Na gaya mata cewar damuwar da ke ciki bai wuce na rashin ta ba. Rashin nata shine ya sa ka cikin irin wannan yawan tunane-tunanen da shiga wannan damuwar. To amma sai take gaya min cewar ko da ma da akwai damuwarta, ba damuwarta kaɗai ce ta sa ka a cikin wannan abu ba, lalle akwai wani abu da yake damunka wanda ka ɓoye mu.
Zahiri Raihan ita ce silar shiga na wannan damuwa. To amma yanzu ba Raihan ce a gabana ba, ba ita ta dame ni ba.
Sadam, ka yi ganganci, ka tafka uban kuskure. Ta yaya za ka ɗau maƙudan kuɗi irin wa'annan ka ƙara wa asara jari? Yanzu kana sa ran kuɗin za su dawo haka ci riba? To don in gaya ma, idan ka yi haka ne don ka huce takaici, to ka yi kuskure, domin kuwa wuta ka cinna wa kanka kuma tana dab ta fara cin jikinka. Tunda ka ga yanzu ka yi biyu babu, uku babu ko ɗaya. Na farko babu kuɗin. Na biyu, wacce ka yi wannan abin don ita babu ita, an kashe ta. Na uku, bincike ya nuna cewar mutuwar ma yarinyar waɗannan kuɗin su ne suka yi salon mutuwarta. Wai shin Sadam, me yasa ma baka yi shawara da ni ba?
Khalil, dalili biyu ne ya hana neman shawararka. Na farko, idan na sanar da kai ba za ka bari na yi haka ba. Na biyu, ko da ban sanar da kai ba, na san in ka sani ba za ka tona min asiri na ba.
To yanzu kana neman shawara ta ne ko ku har yanzu kana da wata dabara?
Ni yanzu ba ni da wata sauran dabara. Ko ma ina da ita kaina ya kulle. Kuma ko da can ma da na sanar da kai, ba wai ina nufin baka isa ba ne. Kawai linzamin shedan ne ya fusge ni.
To shikenan, tunda abubuwan nan suka faru, wani irin mataki ka ɗauka zuwa yanzu?
Babu wani mataki da na ɗauka sakamakon matsalolin da suka cushe mu.
Yanzu me matsalarka wacce take damunka?
Matsalolina da suke damuna suna da yawa, da wanda na sani da kuma wanda ban sani ba. Amma abu na uku shi ya fi haddasa mun su, kuma shi zai mun maganin su. Na farko, mutuwar Ana.
Na biyu, sanin wanda ya kashe ta. Na uku, inda kuɗin suka shiga.
Na farko dai, Ana ta riga ta mutu. Batun kuɗi kuma ko sanin wanda ya kashe ta, wannan kuma wani abu ne wanda sai mun tashi tsaye mun tsananta bincike matuƙa da gaske tun kafin Raihan binciken ta ya gano cewar kuɗin ma kai ne ka shiga ofis ɗinmu ka fita da su.
Rehan, lafiya na ganki haka?
Rana tara na barawo, rana ɗaya tak na mai kaya. Ka sani duk abin da ka aikata kake ƙoƙarin ka binne shi, to Allah ya tona asirinka. Dakata, babu wani kalman da za ka yi amfani da shi wanda zai sa na yadda da kai. Ka sace kuɗi ba da sanin kowa ba, amma saboda rashin tsoron Allah da kai ake yawon tukumar kowa. Kana zaton ruwa ta sha? To ai ko ba su ce komai ba, hakkinsu da ka ɗauka ya isa Allah ya tona maka asiri. Ka sani kai ne ka kashe Ana da mai gidanta. Ya sa duk lokacin da na tambaye ka wani abu akan kes ɗin, sai ka nuna min baka san komai ba. Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce mugu ba shi da kama. Saddam, don haka dole ka fuskanci hukunci.
Yes, come in.
Ina ta buga buga ƙofa. Ba a buɗe ba, lafiya?
Wallahi bacci ne mai ɗan nauyi ya fara ɗauka na. Ke yi haƙuri.
Ba damuwa. Dama ina so na tambaye ka ne.
Allah ya sa na sani.
Ka san Palace Hospital?
Eh, na sani. Ba ki da lafiya ne?
Lafiya na ƙalau wallahi. But amma an ce can ne asibitin Ana? So ina so na je na ɗan bi gudanar da wani bincike a wajen.
Me yake buƙata a gare ni?
Ina so mu je tare. Ina ka tsaya ne haka?
No, ina tunanin na manta wani abu a ofis, kaman ko kamar na manta. Ba komai ma dai kawai, ba komai. Kamar na
Ah, sorry. Da Allah tambaya muke so mu tambaye ka. Da Allah muna neman nan ne wajen Dr.
Eh, in fact office din Dr. Sale.
Ok, Dr. Sale, ok. Wannan na farkon.
Okay, wannan office. Thank you very much.
Thank you.
Thank you. Sunana Rehan. So muna aiki ne da, saboda haka za mu ɗan yi bincike ne kaɗan a nan wajen.
Ba matsala.
Da Allah a cikin patient ɗinka akwai wata wanda kake dubawa, Ana Sha'ibu?
Na santa.
Alhamdulillah. So da Allah A cikin laluranta na ciwo, wai tana da ciki, bayan haka tana da cutan kansa?
Duk wannan bayanin da ke ni ban san shi ba. Saboda asali ma ba ni ne likitan da nake duba ta ba.
Ana ba ta da ciki. Kuma ba na tunanin tana ɗauke da wata cuta da ta shafi kansa a tare da ita.
Ya haka yi ka san haka?
Saboda ni Ana take gani, ni ce likitanta. Yalla idan na kawo maka fayil ɗinta za ka tabbatar da haka. Na tabbatar yanzu za ka gamsu da abin da nake gaya maka, cewa Ana ba ta da ciki kuma ba ta ɗauke da wata cutar kansa.
Thank you.
Doctor, da Allah ku yi haƙuri. Yanayin aikin ne ya zo haka. Amma da Allah ku yi haƙuri. So, na kuma gode, Allah ya saka da alkhairi. So, next time idan wani abu ya taso za mu buƙaci haɗin kanku insha Allah.
Oh, thank you very much.
Very much. Thank you.
Mun gode.
Na gode.
Ya sauka lafiya.
Na gode.
Ya, mun gode.
Yawwa.
Ya.
Malam, lafiya za ka shigo mun ofis ba excuse?
A da Allah na dakta ɗin da yake zama a wannan ofis ɗin.
Ka gaya magana banza mana. Ya in ne maka tambaya kana yi min tambaya. Ka shigo mun ofis babu excuse. Kai waye ne wai?
So ka yi haƙuri, na shigo maka ofis ba tare da izini ba. Da Allah ina daktan da yake aiki a wannan guri da Allah?
Ni ne mai wannan ofis ɗin. Babu wani wanda yake zama wannan ofis ɗin idan ba ni ba.
Da Allah baka da wani abokin aiki ko wani amini haka wanda yake zuwa ya zauna a gurin bayan baka nan?
Babu wanda yake zama a wannan ofis ɗin. Ni kaɗai ne mai wannan ofis ɗin. Tun da aka ɗauke ni aiki a wannan asibitin ban taɓa fashi ba. Hasali ma ranakun da muke da su na hutu, Asabar da Lahadi, ni rana ɗaya ce tak ba na zuwa ofis.
Da Allah wannan biron fa?
To ai ni ban san ma da wannan biron a nan wajen ba.
Da Allah in ba za ka damu ba, ina son biron nan mana Allah.
Babu damuwa. Bismillah.
Thank you. Na gode.
Ba damuwa.
Madalla.
Suka lafiya. Na gode.
Ashe kana ciki?
Sorry, da Allah ina ciki wallahi. Wato na fito daga office din sai kuma na haɗu da wani tsohon abokina. Sai ke gaya mu akwai matarsa da aka kwantar a asibiti. So shine muka shiga na duba ta.
Amma me yasa baka bari mu na fito sai mu shiga tare mu duba ta ba?
No, don't worry, kar ki damu. Ai na musu bayani, nace tare nake da aboki aiki na. Kuma ke ma kina gaishe ta.
Allah ya sauke, mu je to.
Amin, amin, so ba kes. Ai, wadon. Ka je ka yi mun fingerprint ka kamo yanzu, ina jiran ka.
Yallaɓai, ai ba za a same su ba yanzu, sai dai gobe saboda sun tashi.
So ni oda ce na baka, ka je ka mun fingerprint ka kamo yanzu. Duk inda zaka je umarni ne na baka.
Wallahi ba za a sami.
Stupid. Baka da hankali?
Ya ina baka oda kana mun musu. Are you stupid? What do you mean ba za ka je kai ba?
Jimana, look. Me yake faruwa ne haka?
Look at this.
Yallaɓai, cewa in kai a mai printing kuma sun tashi.
Look, na sha gaya muku, ku riƙa girmama wanda ya girme ku a aiki. Ko babu komai da ya umarce ka sai karɓi umarnin. Ko sun tashi ko ba su tashi ba, ya san dai kai masa biyayya. Why za ku riƙa irin wannan abubuwan?
Sorry, sir.
Rika haƙuri, yara ne sai a hankali abubuwa.
Kuma irin wannan abu yana ɗaure min kai wallahi.
Babu wata hanya ta sirri ko ta ɓoye ko wata dabara da za ta rufa maka asiri akan wannan al'amari.
Khalil, kana tunani mai kyau. Saboda ka gaya mani kowace irin hanya ce, in dai za ta fitar da ni, ni zan bi ta.
Hanya ce mai sauƙi kuma tana da sauƙin bi. Amma fa idan ka amince, idan na sanar da kai za ka bi ta.
Me zai hana in bi? Duk mutumin da yake neman hanya aka bashi, ai zai bi mana, in dai mai neman hanyar ne.
Ka yadda idan na sanar da kai za ka bi?
Insha Allah zan bi, in dai bata haure ka'ida ba.
Ina son ka samu Raihan, ka zauna da ita. Kar ka ɓoye mata komai, ka yi mata duk bayanin da ka sani. Ina tabbatar maka da cewar tun da kes ɗin a hannunta yake, za ta rufa maka asiri. Amma fa sai in kaga za ka iya.
In samu Raihan. In samu Raihan fa kace?
Eh, amma fa sai in zuciyarka ta yi ma. To kaga, na baka dama ka je ka zauna ka yi shawara da zuciyarka, domin kar ka je kana abu kana nazari. In kaga abin ya ma ka bi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannan ki da aiki.
Sannan ka ne.
Na san zaki yi mamaki daga ina ofis ɗinki, saboda yau shine karo na farko da na taka sawaye na zuwa ofis ɗinki, ko?
Babu mamaki. Na san watakila dalili ne ya shigo da kai. Kamar yadda ni ma dalili yake kai ni naka ofis ɗin.
Haka ne. Idan ba za ki damu ba, ina so za mu ɗan tattauna wasu maganganu masu ma'ana ni da ke.
Why not? Bismillah. Zauna.
No. Nan bai dace da guri da za mu zauna mu tattauna irin wayannan maganganu na sirri ba. In babu damuwa, in san samu ne mu canja zuwa wani guri wanda yake yafi wannan sirri. Right?
Sadam.
Raihan.
Ya kamata mu tattauna abin da ya kama wajen nan kafin lokaci ya nemi ɗayan mu.
Wato kin gane ko? Irin the way yanda ke aikinki, ke jajircewa cikin aikinki, ke gware kwazanki, wani abun shi yake burge ni, shi na ga ya kamata in yaba miki. Kin gane?
Wannan ba shine dalilin da ya sa ka kawo ni wajen nan ba. In dai maganar yabon ƙwazona ne, a ko gaban waye za ka iya yaba. Kawai ka faɗa min zahiri, ka daina faɗa min baɗini.
To ƙarya na gaya miki? Kina gani zaki min kwarjinin da ba zan iya faɗa abin da yake cikin zuciyata ba? Wannan shine abin da ya sa na kirawo ki na gaya miki, ko ki yadda ko kar ki yadda.
Na gode da wannan rana da ka tanada don cin zarafina. Kuma ka sani, ranar da cikinka ya cika da abin da kake ɓoyewa, za ka yi amansa dole kowa ya gani. Wannan rana ita ce ranar sakayya a gare ni. Na gode. Menene Sadam yake ɓoye min wanda ba zai so ya faɗa min shi ba? Kai, biri fa yayi kama da mutum. Akwai alamun tambaya akan Sadam. Duk hanyar da zan bi don na gane gaskiyan al'amarin nan zan bi. Amma idan akwai sa hannun Sadam a cikin wannan. Assalamu alaikum.
Na'am. Eh? Samir. Samir wa? Samir Bilal. Lolo Hotel number 23. Okay, thank you very much. Thank you, na gode, kaji? Na gode. Eh, thank you. Ah, sorry. Dama ofis ɗinka zan je.
Okay, gana.
Na samu labarin wanda ana kafin ta mutu ta danka masa kuɗin nan.
Wa ya gaya miki?
Security ɗaya da na sa yake bincike a kai. Shi ya sanar da ni haka.
Wani abu ne mai sauƙi ai. In har kin san wajen, kawai zuwa yayi ya kamata ya arrestin ɗinsa ai.
Na san inda yake mana. Ya ce yana Lolo Hotel number 23.
Sai dai kuma wannan binciken naki akwai kanzan kurege a ciki. Domin yadda bincike na nuna mini, ana mace ta ba wannan kuɗin ba namiji ba.
Bincikenka ne ya nuna maka wa mace aka bawa ba namiji ba. Ni kuma bincike na sai ya nuna mun namiji aka bawa ba mace ba. Don haka ina so mu haɗa ƙwaƙwalwata da taka, ka taimaka min wajen kamo shi wannan mutumin.
Gaskiya ban da wani lokaci na wani kaina, dukkanin lokaci na na hukuma ne. Sannan kuma ina wani bincike yanzu, don haka ba zan iya samun damar da zan raka ki ba.
Ka san me? Wato tun da na fito yawon bariki ban taɓa gamo da kuɗaɗe masu yawa irin wannan wanda ka bani ba.
Baby, ta ya za ki ji kyashin baki wannan kuɗin? Ni ma ba kare na ne bai kama mu ba. Wannan kuɗin da kike gani a cikin kaso 100 bai fi kaso 1 na baki ba. Kuma wannan kuɗaɗen na same su ne ta hanyar karuwa. Don haka ya za in ji kyashin kashewa karuwa? Habba baby. Abin ya baki dariya ko?
Haka ne ko? To bar ka ji wani abu. Kamar yadda karuwa ta ci amanar wani ta baka, kai ma ka ci amanar ta. To kai ma yau karuwa za ta ci amanar ka. Zan kashe ka sannan na kwashe kuɗaɗen nan gaba ɗaya na tafi da su.
Baby, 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 baby. Wai da gaske kike ko wasa? Ba a wasa da bindiga.
Na san haka, shi yasa na zaro ta. Kuma wallahi duk maganar da na gaya maka har cikin raina ba ni da wani buri da ya wuce in kashe ka in kwashe wannan kuɗi.
Look, baby, wannan kuɗin gaba ɗaya ki ɗauka ki tafi da su. Dan Allah ki banna da raina. Dan Allah.
Haka ba zai yiwu ba. Saboda idan na tafi da wannan kuɗin ban kashe ka ba, hankali na ba zai taɓa kwanciya ba.
Baby.
So kai haƙuri, zan kashe ka ne ba dan raina ya so ba.
Look. A'a.
Kuma kada ka yadda ka motsa.
Kake min haka. Baby.
Kada ka motsa.
Look.
Kada ka motsa na gaya maka.
Na zauna.
Kana motsawa zan harbe ka. Zauna na ce.
Baby, kakki mun haka.
Me yasa kika kashe shi? Me yasa?
Kyauran da ka ture ne shine ya buge.
Ƙarya ne, me yasa ke?
Kalla. Wa ya kashe wancan?
Wallahi ba ni ce na kashe shi ba. Wanda ya kashe shi shine ya sumar da ni ya kwashe kuɗin ya tafi.
Za ki faɗa min gaskiya? Za ki faɗa min gaskiya ko kuma sai na harbe ki?
Wallahi gaskiya nake gaya miki.
Wani ne ya kashe shi, ya ɗibi kuɗi ya gudu. In kika gan shi za ki gane shi?
Eh, zan gane shi.
Muje.
Halo Sadam, Sadam, dan Allah ka kawo min ɗauki. Ni ce Ana, ba su ya kashe ni. Dan Allah ka zo ka ceci rayuwata. Ana, ni ce Ana.
Na baka nan da minti 25 ka kawo kuɗin da ka karɓa a gurin Samir, idan ba haka ba Ana za ta rasa ranta.
Ana? Ƙarya ne ai, Ana da mijinta ai sun rasu mana.
Ana bata mutu ba, ni ma kuma Bashir ban mutu ba.
Ina zan zo in same ku?
Mai garin Road, gidan shaƙatawa na 'yan kallo.
Raihan, ina so ki fuskance ni duk da na san yanzu zuciyarki tana cike da zargina.
Ban da lokacin sauraron wani rubbish da zaka faɗa min a kunne na. Yanzu lokaci ne da zaka fuskanci hukunci.
Zan so ki hukunta ni domin wannan abin alfahari ne a gare ni. Saboda na san ni ya kamata na bayyana miki kaina tun farko abin da yake faruwa. Amma tun da na san asirina ya tori yanzu, to ba wani yunkuri da zan yi sai dai in baki haƙuri kawai. Kuma ina so ki sani na faɗa cikin wannan hali ne saboda rashin ki. Lokacin da nake tare da ke, ruɗanin rayuwa bai baibaye ni ba saboda kina ɗebe min kewa.
Amma Sadam, me yasa baka sanar da ni ba? Har sai da lokaci ya ƙure maka asirinka ya tono? To wallahi dole ka fuskanci hukunci. Ba ma laifin satan da kai ba ne yake damuna yanzu. Laifin kisan kan da kai shi yake damuna.
Wallahi Rehan, ban taɓa kisan kai ba. Kuma ba ni na kashe Samir Bilal ba.
Sadam, ya zaka faɗi haka? Bayan ga yarinyar da suke tare da shi ta faɗa kai ka kashe shi?
Idan da ni na kashe shi wallahi zan faɗa miki gaskiya. Amma ita ki matsa mata ta faɗa miki gaskiya.
Ke, kar ki raina min hankali. Go down. Sauka ƙasa!
Sadam, da Allah ka zo ka ceci rayuwata. Ka zo ka fita daga wannan azaba. Ba shi zai kashe ni.
Rufe min baki, min shiru. Banza mutuniyar wofi. Na yi da na sanin alaƙata da ke. Mucuciyar banza ana mimiya. Kai kuma ka ɗauka ban san abin da ke tsakaninku da ita ba? To ina sani, na san kai kwartanta ne. Wannan akwatin da kake riƙe da shi ina da alaƙa da shi. Kuɗin da ka karɓa a hannun Samir, na so a ce ni na ƙwace su. Amma yanzu Allah ya kawo lokacin da za ka zo har gabana in karɓe jakar daga hannunka. Saboda haka idan ka ga dama za ka iya tafiya da jakar nan, idan kuma kana so za ka iya cetatta.
Kana so ka ce in na baka za ka bar ta ci gaba da rayuwa?
Juya.
Kai ki damu, ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru.
Ana. Ba ni bindigan nan kashe shi. Ba ni bindigan nan karasa shi. Ki ba ni bindigan nan na ce.
Ana, kin yi kuskure. Ba shi mijinki ne fa.
Ina sane na kashe shi.
To ba ni bindigar saboda kada ma'aikata su zo su tarar kin kashe shi.
Kada kuskura ka masa gurin bindigan nan. Idan ka taba wannan bindigan sai na kashe ka kamar yadda na kashe bashi.
Ai na san da wasa kike, ai ba za ki kashe ni ba mana. Ni ne fa. Ni ne fa Sadam.
To ai kashe ka ba wani aiki ba ne a wajena.
Haba Anna, ai na san ba za ki harbe ni ba. Ba ni bindigar.
Yau zan gaya maka, bashi ba mijina ba. Ban taɓa son sa a cikin zuciyana ko na muskarin zaranta ba. Sannan kuma babu abin da ya taɓa shiga tsakanin da bashi. Na shirya haka ne kawai da makirci saboda na karɓi wannan kuɗin. Wannan makirci na shirya shi tun ran da ka je ka karɓi kuɗi a gurin Salim.
Hello?
Hello? Yalla bai.
Eh, wace ce?
Ana ce.
Ana? Lafiya?
Dan Allah dan Annabi yalla bai, ina neman ɗauki ne daga gare ka. Ɓarawo ne ya shigo min gida.
To ina zuwa.
To yalla bai, nagode, nagode. Kada ka damu, ba ni minti ɗaya ka ga inda kaidinmu na mata yake aiki da makirci irin tamu ta mata. Halo, halo Saddam. Saddam dan Allah ka kawo min ɗauki. Ni ce Ana, ba sai kashe ni. Dan Allah ka zo ka ceci rayuwata.
Na baka nan da minti 25. Ka kawo kuɗin nan da ka karɓa a gurin Samir, idan ba haka ba Ana za ta rasa ranta.
Ana. Ƙarya ne ai, Ana da mijinta ai sun rasu mana.
Ana bata mutu ba, ni ma kuma Bashir ban mutu ba.
Ina zan zo in same ku?
Ka zo mai garin road, gurin shaƙatawa na 'yan kallo, ina jiran ka.
Kaga yau amfaninka ya ƙare a gurina kamar yadda amfanin ba shi ƙare a gurina. Zan kashe ka sannan tafi da kuɗin nan. Don wannan kuɗin ina da buƙatar su, za su min amfani a rayuwata.
Amma me yasa zaki min haka? Bayan ki san ban taɓa ƙoƙarin cutar da ke ba? Na yi tsammanin zaki guje ni, sai gashi kuma ke kika taimake ni. Amma ina so ki saka min ankwa da kanki akan laifin da na yi.
Baby ta sanar da ni da bakinta. Ba kai ka kashe Samir ba, ita ta kashe shi.
Ranki daɗe, Saddam ne kashe Anna da Bashir?
Ba Saddam ba ne ya kashe su. Ana ne ta kashe Bashir, ni kuma na kashe Ana.